A ranar Laraban nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi takardar tsayawarsa takara ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, wanda yanzu haka ya riga ya nuna sha'awarsa. Duk da yake shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya Najeriya, yana ƙasar Sin, amma wata ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan ita tsaya masa wannan takara, kuma ta riga ta sai masa wannan takarda ta tsayawa takarar akan kuɗi naira miliyan 45. To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan mataki da waɗansu ƙungiyoyi suka ɗauka kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. A yanzu haka jam'iyyar APC ta jihar Sokoto ta tana 100% ta zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin wanda ya tsaya mata takarar shugabancin ƙasar nan ba da wani ɓata lokaci ba. An ga mataimakin gwamnan jihar Sokoto shi ma ɗaya daga cikin wanda suka halarci wancan taro, inda kuma suka nuna goyon bayan su ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa shi za su yi a shekara ta 2019. Da koya 'yan Najeriya ke kallon irin waɗannan matakan, abinda za a jira a gani kenan. Har yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da nuna alfaharinsu, musamman dai kan abin da ke faruwa, musamman waɗansu ɓangarori na siyasar ƙasar nan, duk da yake suna kallon cewa akwai sauran tafiya mai yawa, ganin yadda 'yan Najeriya kan ƙosa wajen yin zaɓuka, musamman dai a shekara ta 2019 nan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 157 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanta wani labaran siyasar duniya.
Mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya nuna rashin amincewa da ra'ayin shugaba Muhammadu Buhari game da batun damƙa ba jihohi ikon kafa 'yan sandan jihohin su. Osinbajo ya ce ya daɗe yana da ra'ayin a kafa 'yan sandan jihohi, kuma ya daɗe yana neman a kafa su. Ya ce tsarin aikin 'yan sanda a ƙarƙashin gwamnatin tarayya baya da ingancin wanzar da ayyukan tsaron da ake so a riƙa yi. Osinbajo ya ci gaba da cewa ya sha cewa a kafa 'yan sandan jihohi saboda aikin tsaron al'umma aiki ne na kusanci da al'umma, don haka ba za a iya kula da tsaron al'ummar Najeriya daga birnin Abuja ba. Haka kuma Osinbajo ya nesanta kansa daga ra'ayin shugaba Muhammadu Buhari, wanda tuni ya watsi da batun da kuma bukatu da koke-koken a kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari da ya tsaya akan cewa babu isassun kuɗaɗe da kuma tattalin arziki mai ƙarfin da zai iya ɗaukar ɗawainiyar biyan albashi da tafiyar da ayyukan 'yan sandan jihohi a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya musanta ikirarin da mai magana da yawunsa Sule Ya'u Sule ya cewa ya fice daga jam'iyyar PDP. A cikin wata muryarsa da aka riƙa maimaitawa a gidajen rediyo daban-daban na jihar Kano, Shekarau ya ce har yanzu yana nan daram a cikin jam'iyyar PDP, kuma yana ci gaba da tuntuɓar jama'arsa domin sanin inda aka dosa. Ya ce duk magoya bayansa sun san shi da al'adar da ya riƙe, wanda kafin ya zartar da hukuncin siyasa sai ya tuntube su tukunna. Ibrahim Shekarau ya kuma roƙi magoya bayansa su yi haƙuri su jira matakin da zai ɗauka nan gaba. Yanzu haka mutane biyar sun gabatar da kansu a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC, inda kowannen su yake son karɓar naira miliyan 49 da hukumar ta tsinta a cikin buhu a filin sauka da tashin jiragen sama na Kaduna. Tun dai hukumar EFCC ta gabatar da shari'a gaban babbar kotun tarayya da ke Kaduna domin gano ainihin wanda ke da kuɗin. Hukumar EFCC dai ta sanar da cewa mutane biyar sun gabatar da kansu a gabanta, kuma kowannen su yana ikirarin kuɗaɗen da jami'an hukumar suka tsinta a cikin buhu nashi ne. Hukumar EFCC ta kara da cewa tuni an ajiye kuɗaɗen asusun ajiya na babban bankin Najeriya CBN kafin kotu ta tabbatar da ainihin wanda ya mallake su. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta amince da tsarin zaɓen fidda gwani na kato bayan kato tsakanin 'yan takarar da ke neman mukamai daban-daban a ƙarƙashin ta. Wata majiya ta ce jam'iyyar ta bayyana haka ne bayan kammala taron shugabannin jam'iyyar tare da sauran masu ruwa da tsaki da ya gudana a Kano. A cikin wata sanarwa da shugaban jam'iyyar Abdullahi Sanusi ya fitar bayan taro, ya ce jam'iyyar ta yanke shawarar gudanar da tsarin kato bayan kato a zaɓen fidda gwani na 'yan takarar shugaban kasa da gwamnati da sauran 'yan majalisu. Abdullahi Sanusi ya ce matakin zai kara wa jam'iyyar APC martaba a jihar Kano tare da tsabtace hanyar fitar da ɗan takarar da jama'a ke so. Haka kuma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da 'yan majalisar dattawa biyu na jihar da suka hada da Sanata Kabiru Gaya da Sanata Barau Jibrin da 'yan majalisar wakilai 13 a ƙarƙashin shugabancin Ado Alhassan Doguwa sun amince da wannan mataki. Jam'iyyar PDP ta kalubalanci soke shugabannin ƙananan hukumomi da gwamna Aminu Bello Masari a jihar Katsina. A ranar Talata ta gabata ne jam'iyyar PDP ta shigar da ƙara a kotun koli, inda take buƙatar kotun ta soke kwamitin riƙon ƙwarya da gwamnan ya kafa a ƙananan hukumomi 34 da ke jihar a cikin watan Agusta. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina Salisu Majigiri ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai da ya kira a garin Katsina. A cewarsa, jam'iyyar PDP ta shigar da ƙara a kotun koli saboda rashin amincewa da soke shugabannin tare da kafa kwamitocin riko da gwamna Aminu Bello Masari ya yi. Majigiri ya ce ma'aikatan ƙananan hukumomi 23 daga cikin 34 da gwamnan ya rushe sun shigar da ƙara a babbar kotun Katsina suna kalubalantar matakin da gwamnan ya ɗauka. Ya ce shugabannin ƙananan hukumomin suna buƙatar kotu ta haramta wa gwamnan kafa kwamitin riko na ƙananan hukumomin jihar.
Sanar sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai a iya cewa an riga an buɗe ƙofa musamman ga jam'iyyun nan guda biyu, musamman jam'iyyun jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC a ƙasar nan, wajen buɗe takardar neman tsayawa takara a kowane ɓangare da kuma kowane mataki, tun daga jiha har zuwa na tarayya. An ga 'yan siyasa daban-daban waɗanda suke yunkurin tsayawa takara suna bin ofisoshin jam'iyyunsu domin sayan waɗannan takardu. A ranar Laraban nan an ga wata ƙungiya da ke goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ce ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake tsayawa takara a shekara ta 2019, kuma tuni ta riga ta sai masa wannan takardar tsayawa takarar, duk da yake an riga an buɗe a halin yanzu. An ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma baya Najeriya a yanzu haka, yana ƙasar Sin domin ci gaba da ziyarar da yake da kuma halartar tarukan da ake, musamman na ƙasashen Afirka. Amma wannan ƙungiya ta riga ta yi gaban kanta halin yanzu, ta ce naira miliyan 45 da aka kayyade na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda zai tsaya takara da sauran ma 'yan takarar da za su tsaya na jam'iyyar APC sun riga sun sai masa, kuma za su ci gaba da yunƙurin ganin cewa zai iya tsaya wannan takara kamar yadda suka buƙace shi a halin yanzu. A bangarori da dama, musamman dai jam'iyyar PDP, ana ci gaba da sayan waɗannan takardu, musamman kawo yanzu ana kallon cewa 'yan takarar sun kai mutum 14 wanda za su tsaya a fafata da su a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP wanda ake sa ran yi nan ba da jimawa ba. Duk da yake jam'iyyar APC ana sa ran za ta fara gudanar da zaɓukanta na fidda gwani, musamman dai ga 'yan majalisun dokoki na jihohi, don ganin abubuwan sun kammala kuma sun gami da ya kamata. A can jihar Sokoto kuwa, an yi wani taro ne na jam'iyyar APC a can jihar, inda suka nuna goyon bayan su ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, musamman ɗan takara tilo wanda zai yi wa ita jam'iyyar APC takara. Sun kuma ce tsohon gwamnan jihar Sokoto Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda yanzu haka suke tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a birnin Sin, sun ce su ma sun zai a matsayin shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto, wanda shine za a riƙa tuntuɓa kan waɗansu batuwa, domin ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa jam'iyyar ta ƙara ƙarfi a jihar Sokoto. An ga mataimakin gwamnan jihar Sokoto a wajen wancan taro ya ce a shirye suke tabbatar da cewa sun bai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari goyon baya na samun karbuwa da kuma irin zaɓe a shekara ta 2019. Sun ce dukkanin wasu abubuwa da ake buƙata sun riga sun same su a jihar Sokoto, kuma jama'ar jihar Sokoto suna tare da wannan jam'iyya ta APC, a don haka tare za su ci gaba da yin wannan tafiya baki ɗaya. Da koyaya mutanen jihar Sokoto da kuma Najeriya ke kallon wannan, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Gwamnan jihar Ogun Ibikunle Amosun a yanzu haka ya ce dai shi kam zai tsaya takarar sanata ne a shekara ta 2019 nan, domin ya riga ya cika wa'adinsa na shekaru 8 a matsayin wannan da takara, musamman dai na gwamna. Ana sa ran yanzu haka dai zai tafi ta majalisar dattawan idan mutanen yankin, musamman dai inda yake wakilta, za su zaɓe shi a wancan lokaci. Duk da yake ba shi kaɗai ba ne, akwai waɗansu gwamnoni da ake kallon cewa sun riga sun gama a wato ma'ana wa'adinsu na shekaru 8 ko kuma shekara 4, suna kallon cewa ko za su tafi zuwa majalisar dattawa ne ko a abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Shugaban jam'iyyar NCP na ƙasa, Dr. Yunusa Tanko, ya ɓara kan batun da ya shafi takardun da ake sayarwa na tsayawa takara a Najeriya, wanda ya iya cewa sun yi tsada da yawa, ganin yadda jam'iyyun guda biyu dukkanin suka sanya kuɗaɗe da yawa. Ya kuma yi ƙarin haske kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasa, wanda ya ce akwai buƙatar a ƙara mai da hankali a kai domin 'yan Najeriya su san abin da suka zaɓa da kuma irin inda aka dosa baki ɗaya.
Idan kuɗi yayi yawa hakan nan, ƙananan matasa wanda suke su tsaya zaɓe, ya za su iya biyan wannan kuɗaɗe? Kuma alhamdulillah, shi kansa shugaban kasa ya ce miliyan 55 ɗin nan da suka sa a kai cewa shi ya biya, gaskiya ya mai tsada. To ga irin wannan ne shi ne yake kawo rugun da tashin hankali a cikin siyasa. Da ya ce an sa maka miliyan 55, kaga wayan su ma ba za a iya biya ba, kaga ɗan takara ya zama gudun guda ɗaya kenan wanda zai iya biya, shi ne kurin aka ba wa wajen.
Kamar yadda ka ce shugaban kasa ya yi korafi akan cewa miliyan 55, an zo an samu sauyi, sun dawo da shi naira miliyan 45.
Ina maraban damba da faɗa?
Akwai bambanci fa.
A ina ku yake bambanci? A duka gaba ɗaya yanzu na a jam'iyyoyi na Najeriya, ka faɗa min wani jam'iyya ce kuɗaɗen su ya fi tsada? Ta APC ne. Kuma ana maganar canji, in ana maganar canji haka ne canjin zai zama a ce an takura maka, an sa maka gungumin kuɗaɗe haka nan cewa dole ya ka biya kafin ka takara. To ina maganar cewa not too young to run? Wani ɗan young ne zai iya biyan in ba in ya biya ma sai an bincike shi ne ya samu kuɗaɗen. To kaga irin wa'annan ne an sa wa siyasan mu tsabagen kuɗi, shine yake hana matasa zuwa su tsaya zaɓe da kasa tsaya zaɓen. A daidai ba shi yasa kuma mu alhamdulillah ma irin wa'annan abubuwan na ba, amma abin da yake damun mu shine su wanda za su tsaya zaɓen, maimakon su bar irin jam'iyyar nan su koma jam'iyya irin tamu da ba mu ba da ko sisi mu tambaye ka biya ba, ba su zo ba, amma sun fi son inda za su je a ci musu zarafi ko a kawo musu takunkumin kuɗi.
Ita jam'iyyar APC tana cewa ba ta da hanyoyin da take bi take samun kuɗaɗen shiga. Kamar yadda kuka sani ne, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya ba da kuɗin 'yan Najeriya domin a tallafa ma wai jam'iyyarsa ta APC. Saboda haka da irin waɗannan hanyoyin ne fa jam'iyyar APC za ta samu kuɗaɗen da za su gudanar da zaɓe nan gaba da sauransu.
Ina ka bar ire-iren mu sun san da hakan nan ne, shi yasa dama ai sun ke kirarin cewar a tabbatar dan wani dan jam'iyya ya biya kuɗin harajin da ya kamata ya biya wa jam'iyya. To ma'ana kenan ba su biya kenan. Saboda haka mu kuma da muke kankana da suke kira mu kankana na ya ce mai tasiri. Shi yasa tun da daɗewa muka faɗa cewa ya kamata a fito da wani bangura inda za a dinga taimaka kowane jam'iyya. Tun da a ce an yi hakan ba a yi san rai ba, da yawan mu jam'iyyoyin nan za mu yi tasiri, za mu fito mu yi gangami, za mu fito mu fito da 'yan takara ƙwararru wanda za a tsaya za a jefa mu zaɓe. To amma yanzu nan gashi abin da suke yi wa mutane yanzu ya kama. Shi dole ne a zauna a yi tunani yadda ya kamata a tabbatar cewa kowane jam'iyya an tallafa mata.
Shugaban jam'iyyar NCP kenan ta Najeriya, Dr. Yunusa Tanko, ke tofa albarkacin bakinsa kan batun da ya shafi jam'iyyun da musamman da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, wanda suke sayar da takardun nuna sha'awa ta tsayawa takara a kowane ɓangare, wanda ya ce akwai buƙatar a sassauta. Wani masani kan sha'anin tsaro, Brigadier Janar Kabir Galadanci mai ritaya, ya faɗi irin matsalolin da ake fama da su da kuma irin ƙoƙarin da yake ganin cewa gwamnati na yi wajen kare irin rayuka da kuma dukiyoyin al'umma ɓangarori da dama, na ganin cewa an ci gaba da tsarewa da kuma su jami'an tsaron a ba su goyon baya ta hanyar sai musu makamai da kuma kayayyakin aikin da suke buƙata, musamman da ɓangarori da dama na Najeriya.
Ai harkar tsaro ba sai da zaɓe ba, a kodayaushe ana samun su, saboda da akwai abubuwa da suke faruwa wanda yake kawo mutane suna ɗauka tsaro yana kawai ga kan mutane su yi wani ta'addanci ne. Ai tsaro ya kama da yanzu ba ruwa ne ke ambaliya ba, shi ba na cikin maganar tsaro, saboda mutanen da aka cire su aka sa su abin nan. Saboda haka ita harkar tsaro tana nan, kuma za a ci gaba da yin abin nan ta haka Allah ya duniya su haka za a yi bata. Amma gwamnati tana da hakkin ta ga cewa mutane sun samu kwanciyar hankali, zaman lafiya, wanda yake shi kundin tsarin mulkin Najeriya ya sa duk waɗanda suke a gwamnati aikin da ya dora musu kenan. To amma ai ba gwamnati ce kawai ba, mu duk wani ɗan ƙasa yana da haƙƙi akan kawo tsaro da mafita a cikin abubuwan da suke za su iya tasowa da mutane hankali. To amma abin bakin ciki shine cewa sai muka zo muka tashi da cewa siyasa da 'yan siyasa sun tashi suna ganin cewa tashin hankali da rashin kwanciyar zaman lafiya shine abin da zai iya sa musu su sami mafita ko kuma su ci nasarar abin da suke so. Shi yasa yau duk abubuwan da suke faruwa ɗin nan, wallahi ba sa faruwa ba ne, suna faruwa. To amma a ƙasa masu hankali, ba 'yan siyasa ba kawai, ba 'yan jarida ba, makafar labarai ba, har 'yan ƙasa, da akwai abin da zai faru na bakin na ta'addanci da zai sa mutane su tashi hankalinsu da cewa in aka yi shi a waje kaza ba a yayata shi inda ko ina zai tashi tashi hankali. Kamar yanzu inda mutane da suke sai a aiko maka da bidiyo na an yanka kan wani ko an kashe wasu ko an yi menene. Me yake daɗawa? Yana daɗa jawo mutanen da abin da bai kamata ya tashi hankalinsu ba yana daɗa tasa hankalinsu. To su 'yan siyasa abin da suke gani cewa in suka yi wannan za su iya amfani da shi su ce wani bai iya ba, ko kuma su za su iya yin abin da wani, amma sun manta da wani abu ɗaya.
Menene wannan?
Cewa a duk sanda ka yayata wani abu, Da wani wanda yake nan yake shi ma yana da zuciyar banza irin ta wayannan mutanen, wanda yake yau in ka yayata shi, shi bai tunaninsa ba da, amma yanzu yayata wadda kake tana daɗa sa shi tunanin, au, ashe zan iya yin amfani da abu kaza in yi abu kaza.
Wato yayata irin wa'annan ababen yana ƙara ma irin masu Zuciya azama kenan.
Ba shi da alheri. Ba shi da alheri, saboda ƙasashe da yawa wanda suke da ba kamar na Turai ɗinnan, da akwai abin da kai ɗan ƙasa ka san cewa ba za ka ɗauke shi ga yayata ba, saboda wannan ba zai kawo hanyar da gwamnati za ta sami gindin zaren ba, kuma zai daɗa ƙara harzuka wasu su je su yi wani abu. Saboda haka dole sai 'yan siyasa sun gane cewa kuɗaɗen da suke fitarwa don su ga cewa wai yin wa'annan abubuwan zai ba su wani advantage akan wa'yansu, bayan an yi nema suke su mulki, mulkin na ya dawo hannunsu, abin nan fa da suka zuguta suka mai da shi haka zai zo ya faka. Mun ga abin da ya faru a Niger Delta.
Brigadier Janar Kabir Galadanci kenan mai ritaya ke tafa lokacin bakin sa kan waɗansu wato shafi sha'anin tsaro. Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi daga jihar Bauchi shi ma tofa lokacin bakin sa tare da yin tsokaci kan yadda abubuwa ke tafiya, musamman dai a siyasance. Musamman iya cewa ɓangarorin da suka shafi ita jam'iyyar APC da kuma irin takardun da ake tsawalawa na tsayawar 'yan takara da kuma irin zaɓen fidda gwani da ake shirin yi musamman ga ita a jam'iyyar. Ya yi ƙarin haske da kuma irin fahimtarsa yadda ake tafiyar baki ɗaya.
Kuɗin nan da aka saka ya yi yawa mutuka, kuma an saka ba don a taimaki talakan Najeriya ba, kuma ba don a taimaka wa gwamnatin mai girma Janar Muhammadu Buhari ta samu mutane ingantattu waɗanda za su taya shi aikin gyaran ƙasar nan ba. Hakika a cikin shugabannin jam'iyya na ƙasa akwai lalatattun mutane waɗanda ba sa kishin Najeriya kuma ba sa son gwamnatin mai girma Janar Muhammadu Buhari ta kai ga nasarar abin da muka sa a gaba a Najeriya.
Alhaji Ali, wannan ba zargi bane kake cewa akwai waɗanda ba su son ci gaban wannan tafiya ta shugaban kasa Muhammadu Buhari?
Haba baban gida, a wayi gari a ce dan takarar gwamna zai biya miliyan 22,500, shi kansa president zai biya miliyan 57, sa'an nan yan majalisar tarayya za su biya miliyan 5,800,000, sanata miliyan 8. A ina za su samu wannan? Ba an fara nuna cewa da sa'an nan wani abu a ciki sai waɗanda suke haɗa baki da gwamnoni a cikin tafiyar, domin gwamnonin nan ba sa tausayin mai girma Janar Muhammadu Buhari, kuma ba sa taimaka masa, kuma ba sa yin abin da ya kamata a ƙasa a jihohin. Saboda haka suka haɗa kai da wasu aka zo ga kuɗi yadda ba sa son wasu su shigo takara don kada a karɓi kujerunsu kuma ko a karɓi kujerun yaran. Wannan ita ce magana ta gaskiya, baban gida.
Kuɗin takarar shugaban ƙasa miliyan 50 ba miliyan 50 bane, miliyan 45 ne.
Miliyan 40 da yanzu ne aka rage, ya ce shi ma ba zai biya ɗan albashi ne shi kuma aka an rage din bai yi ba.
An ce jam'iyyar APC jam'iyya ce ta talakawa. Ya aka yi aka tsawwala kuɗaɗe irin wayannan haka da ake so kuma wai a ce talakawa, hatta wayanda ba su da galihu, su fito su yi takara a wannan jam'iyya?
Baban gida, jam'iyyar APC hakika jam'iyya ce ta talakawa, domin talakawa ne suka kawo ba sa mai gidan Muhammadu Buhari zama shugaba yi shi, talaka kuma ya tsaya kai da fata yi shi. Saboda haka ake son a ga yaya za a gasa wa talaka aya a hannu har sai ya dawo ya ce ya koma gidan jiya. Dan Allah ya mun shiga wannan karni da izinin Allah.
Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi kenan ke tofa a lokacin bakinsa tare da faɗin ra'ayinsa da kuma yin tsokaci kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasa. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban gida Bangis, gare ka.
Yayin zaɓen 2019 ke tunkarowa, jam'iyya mai mulki wato jam'iyyar APC ta ce ita a shugabancinta sai Allah san barka. Da wannan ne 'yan Najeriya suka fara tafka nasu muhawarar a shafukanmu na sada zumunta kan wannan kalamai da jam'iyyar APC ta yi, ko a ce kalamai da shugaba Muhammadu Buhari ya yi a ƙasar China. Garba na hali kan makebin Najeriya shi ya fara shigowa, inda yake cewa wannan haka yake, sai dai kuma a wannan zaɓe na 2019 za ta canza zani, saboda shugaba Buhari ne kawai ke da garantin zarcewa akan karagar mulki, amma irin su sanatoci da 'yan majalisu sai mun canza su, musamman ma irin sanatocinmu. A ra'ayin Garba na hali Kamba, Kebbi, Najeriya, wato Kebbi State. Hamza G Sarki shi kuma cewa APC ai ba su da abun faɗa wa talakawa, idan kuma mutum yana takama ya yi wa talakawa wani abun a zo a gani, to a yi yar tunke mana wajen zaɓen fidda gwanaye. Shi kuma Abdulmalik Bello shi cewa Allah ya bamu sa'a dai. Ibrahim Ango Bauchi Line cewa mu kan talakawa ai sai Buhari, garkuwan talakawa kuma mai kishin ƙasarsa, jajirtacce akan al'ummarsa. Abdullahi Back to India shi kuma cewa sai Baba insha Allah 2019, tsoho ya sauka da kwari. Ibrahim Idris Jos Rafil cewa muna goyon baya da godiya zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban jam'iyya Adams Oshiomhole. Shafale Kefi, jihar Nasarawa, abin ma dariya ya bashi, inda ya fara da dariya ce ha ha ha, sai ci gaba da cewa duk wanda ya gyara ya sani, duk wanda ya bata hakan ma ya sani, wai kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. A ra'ayin Shafale Kefi, jihar Nasarawa. Ibrahim A Idris shi kuma cewa insha Allahu 2019 sai Baba Buhari, kuma duk mai tunanin kayar da Baba Buhari to bismillah, a ra'ayin Ibrahim A Idris daga Jos, Nigeria. Shi kuma Awal Peaceman Adam cewa ai dai ya kamata su ƙara tantancewa a wannan karan, su san su waye nasu da kuma waɗanda suka yi gudun hijira ba don ci gaban ƙasa ba. Awal Ahmad shi kuma cewa Allah ya zaɓa mana shugabanni mafi alkhairi. Muhammad Bashir shi abin ma dariya ba shi ce ha ha ha, sai ce ana haka. Bashir Abdullahi shi kuma cewa haka ne, gaskiyar mu ai a Najeriya mun shaida shugaban ƙasa da gwamnoni sai san barka, sanatoci sannunmu. Wannan kurmin bakin ta fito daga bakin Bashir Abdullahi ne. Masu kalamu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayan aiko da sako, a faɗi suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kaucewa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin gaya wa duniya irin korafe-korafen ku kan salon waɗanda suke mulkaltan ku a kowane irin madafan iko da korafi a cikin mulkin nasu ko akasin haka. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa. Kadai ku manta, a duk sa'an da aka tashi aiko da saƙonni, a faɗi suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba. Kada ku manta a aiko da takaitattun saƙonni.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, ja mu je.
Malam Tinau ya ce kaka kara kaka na ɗaka kallon na waje ba ikon Allah. Sannan a hankali dama an ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya in ta so ta ji kunya. Al'amari sannan a hankali lokaci ya zo, gashi kamar gobe ne a wata dai ya riga ya kama. Da Allah ya kai mu 6 ga wata shi kenan, sai kuma maganan yadda za a yi gyaran canjin. Ita dai mai shirin zaman tsafta, ma'ana jam'iyyar gyaran tsafta, gaskiyar dattijo ta fito fili, ya ce bai yadda da mutanen ɓoye su zo su jefa mai ƙuri'a ba, ya san halin kuliya, don lauyoyi na nan sun yi kwance-kwance suna zaman jira su ma su zaman to shaho. Saboda haka tunanin mai gaskiya ya fito fili, mun gane. Ya ce aje a gyara, a zaɓo sababbin delegate, wakilan al'umma, mutane ya zamanto masu cikakken kati na kuma asalin jam'iyya, su zamanto su suka zaɓo mutanen nan su kawo don su tabbatar da shi a wajen maganar sabon taku. Ba ruwan shi da maganar masu rubutu da jajayen biruka, don ya san rudu da rudani suka turo cikin gidan. Yana so a bi tsarin gaskiya ya fi mashi. A je kada wata rana a tunkuɗe shi wajen takun, bayan ya tauni sai zai haɗiye a makare makogwaron shi ya yi amai ba dan ya so ba, don gaskiya in ta zo baya gudunta in dai shi ne. To shine Malam Tinau ya ce jinjina na ban girma gurin dattijo. Allah ya ci gaba da taimakonka, don ka gama gashi nan gaskiya ta fito fili an ganta a cikin tsakar gidan da kake ganin an barka kai kadai, ba wanda ya zo ya ce zai iya takara da kai, don ya san girman dattijo. To Allah ya kai mun lumi lafiya. To sai dai masu rubutu da jajjahan birka, Malam Tinau ya ce kada ku ce shi fa ya dai bar ku, bai tuna muku gaskiya ba, don kun santa, sai dai kurin kun dai kita. Maganar ku yi zaɓe bisa ganin daman na wasu 'yan ƙwari ƙalilan su fito don zaɓo ku, to yana ganin dai ƙarya ne, tunda lauyoyi na nan sun yi bakan suna jiran a ba su dama su ci abinci, su kwaso rigima, su ɗebo cikakkun damarmakin da suke gani na kundi ya ba su da ma na tsarin kundin jam'iyyar, duk su dai sun san shi, za su kai gurin Sabo ya ƙi goyon bayan. A ƙarshe kun ci ba ku ci ba, kun ma dai lashi, tunda kun ga dattijo dai shi ya gyaro wajen nashi, ya ce a zaɓo masu zaɓen shi kuma su je su ƙaddamar, don ba wani ɗan takara sai shi ɗaya ne. Kuma sannan bai yarda da haka ba ma, sai an je filin dagan kana a zo a ƙaddamar, a gaya wa duniya shi kaɗai ya tsaya kuma an aminta da yawun kowa ne. Amma ku da kuke ganin kun iya ɗangwashe ko kuma coge, to shikenan, a je wajen filin katin. Ai caca ba sabon bane al'amarinta, bayan tiya akwai wata sabuwa, amma sai an je filin dagan. Kartagi ya fi kowa sanin yadda ake lale in an zo an zauna. Malam Tuno ya ce ba nan gizo ke sakan ba, kun ga talakawa su ma suna nan sun bakan suna jira, za su ga irin tsarin da kuka zo da shi, in sun ga dama su ma sai sun lasa.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance, musamman a garuruwan ku, kana hukumomin ku, ƙasashen ku da kuke kallon wannan shiri kai tsaye. Za ku iya aiko wannan sakonnin naku ne a siyasance a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge gare ku. Da zaran kun shiga YouTube za ku rubuta Turbar Demokradiyya, wannan shirye-shirye za su fito gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.